Ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ki kuma riƙe auren, ki san cewa kina yin ibada ne. Sannan ibadan da zaki taimake kanki, ki taimake iyayenki, ƴaƴan da baki haifa ba zai taimake ki. Khadija, ya kamata ki sani cewa duk da kina da dangantaka da Malam Muhammad, sannan kuma aure ya sake haɗa ku. Wannan auren da ya haɗa ku, ki duba cewa shi aure Allah ya miki gata bayan ga dangantaka kuma ga auratayya. Za ki je aure akan wata. Abin da nake nufi, za ki je aure akan wata, ba za ki je ba ne don a'a ya miji kin ɗan ɗauka ko dan ya gaji da ita ne, a'a, ba wai don ya gaji da ita ba. Sannan ya bi a faɗin Allah ne da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam don ƙara nagarta na aure. Shi a gidan aure iya ruwa ne fidda kai. Duk abin da mutum ya yi mai kyau, mizanin sa yake zuwa. Aure ne kadai, ko mu ce a ibadan Allah subhanahu wataala, idan muka duba muna ganin mutane suna faɗa, ana cewa wani saying da ake faɗa turanci a ce, "What a man can do, a woman can also do it better." A duk abin da namiji zai yi, mace ma za ta iya yi. To ba a komai ake faɗa sharholiyan duniya ba, a ibada ake faɗa. A ibada ake faɗa, za ta iya yin wanda ya fi wannan sai a ibada. Allah subhanahu wataala yana cewa, "Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wal unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu." Allah ya ce, "Inna akramakum indallahi atqakum." Ya ku mutane, mu muka halicce ku maza da mata, muka sanya ku garuruwa daban-daban, yare daban-daban, domin ku fahimci juna. Sai Allah ya ce wanda ya fi ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Mu duba mu gani, kina gani a farko abin da zan fara yi miki nasiha, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu kyautata niyya a cikin dukkan abin da za mu yi. Niyyar nan da zaki, ki sani cewa in zaki niyya don Allah, niyya yana da cikin abin da yake bata mana ayyuka. So tarin yawa matsalolin da muke samu shine niyyar mu ba ta alkhairi ba ne. In dai zaki aure, zaki yi ibada, ko zaki sadaka, ko zaki kyauta, duk abin da zaki, niyyan nan dai shine abin da ya kamata ki duba ƙwarai da gaske a cikin yanayin al'amarinki. Idan niyya ya zamanto niyyan ba ta alkhairi ba, to wallahi kin ɓata yanayinki. Kar ki ɗauka ko saboda zan yi kawai saboda an haɗa mu a gida ne, a'a, saboda ya gani ni yar wansa ne, a'a, saboda zaki niyya ne don Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ki samu wannan auren ya zame miki hanyar shiga aljanna. Idan kika duba aure, yawanci muna yin sa ne muna gani kaman kanmu kawai muke yi wa aure. Aure akwai mutane da yawa fa a cikin wanda yake bibiyar su, wanda ya kamata ki sani cewa wannan innamal a'malu binniyat din da I'm still saying it. Wannan aure in dai zaki yi shi saboda Allah, to wallahi tallahi kin gama da ikon Allah, kin sa Allah ciki, don zaki ga daidai, zaki ga ba daidai ba. Idan har kika ce zaki zauna ne kice saboda kawai kin ga ba daidai ba zaki bantar auren, ko kuma saboda kin ga ba daidai ba babu Allah ciki, ba ma a kira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kin ga ba daidai ba zaki ta maganganu da bai dace ba, to wannan ne zaki je ki samu abin da ba daidai ba. Niyyar ki ya zama alkhairi akan ki, akan mijinki, akan yar wanda za ku zauna, akan danginku da duk wanda za ku nema alkhairi akan wannan auren. Ina tunawa Allah zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wanda ya tafi yaƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya tura shi gidan da matan wannan mijin matan yake, gida ɗaya ne da iyayenta, babanta na ƙasa da iyalansa suna ƙasa, ita kuma matan tana sama. To ana nan ya tafi ya gaya mata cewa bai yadda ta bar gida ba, bai yadda ta bar gida ba, ta fita ta je ko ina in baya nan. Ana nan sai aka turo mata saman kawai, aka sako daga ƙasa kawai aka haura sama a gaya mata cewa mahaifinta ba shi da lafiya. Ba fa wani unguwa ba ne, ba wani gari ba ne, ba ko ina ba ne, a gida ɗaya ne, gida ɗaya ne, gidan sama kawai, haurawa kawai aka yi sama aka gaya mata cewa babanta mahaifi ba shi da lafiya. Shikenan ba ta yi taurin kai ta sauka ba, ba ta saba wa Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, dan ta san wannan auren da take ibada ne, kuma ta san biyayya ne, amma bari ta tura gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tambaya ko wannan da ta tura ko Annabi zai iya bata izini, tunda mijinta ya ce ka ta fita, amma ko Annabi zai iya bata izini ta je ta duba mahaifinta. Da ta tura wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce mata a'a, mijinta tunda ya ce kar ta fita, ta zauna ta bi umarnin Allah da ta bi umarnin mijinta. Ta zauna, jikin mahaifi ya ƙara tsamari, jikin mahaifi ya ƙara ciwo sosai. Aka sake turawa aka gaya mata cewa babanta fa jiki ya ƙara tsanani. Aka ta sake turawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce a koma a gaya mata cewa ta ƙara haƙuri ta zauna, tunda mijinta ya ce baya son ta je ko ina, ta zauna ta bi umarnin mijinta. A karo na uku babanta ya rasu, still da gida ba.
Bata je gida ba a karo na uku. Abin da ta shine sai bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya sallace shi, an binne shi, sai ya tura a gaya mata cewa Allah subhanahu wata'ala ya gafarta wa babanta, ya bashi aljanna saboda biyayyan aurenta. Ashe aure idan mutum zai yi, kana tattara kanka ne wuri ɗaya, ba wai don kafafa ba, kana ganin cewa a don ka isa. Mace, Allah subhanahu wataala cikin baiwan da ya mata, daga ranar da aka ce, shi yasa ake so a zaba wa mace mijin aure na gari, daga ranar da aka ce an ɗaura miki aure, ranan ya tabbata cewa kin rabu da gidanku, kin rabu da iyayenki, kin rabu da ƴan uwanki. Ba wai kin rabu da su kwata-kwata ba, umarni ya tashi daga kan iyayenki, kula ya tashi daga kan iyayenki, ciyarwa, shayarwa, suturatarwa ya tashi daga kan iyayenki, kula da iliminki, kula da lafiyanki ya tashi daga kan iyayenki, ya koma kan miji. To wannan yanayin haka kuma, ko kin mutu ko an tada shi da ke ranar gobe kiyama, zaki tashi ne a gidan miji, ba kya tashi a gidan iyayenku. Saboda haka aure ana zaɓen sa ne don nagarta, ba ana son ba ne ka je kawai zaki je ki aure kawai don ki je ki samu matsala. Sannan abu na biyu da nake son ja mana hankali a kai, mu duba mu gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya gaya mana: "Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'i." Dukkan mu nan makiyaya ne, kuma za a tsaye da mu a tambaye mu game da abin da aka ba mu kiwo. Yawanci muna gani kamar idan za a yi aure ana tsaye da, misali, a tsaye da mata, tunda Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan mu nan makiyaya ne, za a tsaye da mu a tambaye mu da abin da aka ba mu kiwo. Wannan yanayi ya kamata mu duba mu gani, mace idan an bata, shi yasa ake koya miki ya ake girki, ya ake kula da miji, ya ake kula da yara, ya ake kula da gida, ya ake kula da wannan, saboda dukkan abin da kika yi za a tambaye ki.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.